Ne ƙarara a fuskarta. Zumbur ta miƙe tsaye da ta sura akwatinta da nufin barin wurin. Fa'iz ya yi hanzarin shan gabanta a bisa dole ta ja ta tsaya. Har zuwa lokacin bai yi mata magana ba, hakan yasa ita ta fara magana cikin raunaniyar muryar ta wadda ta sha kuka ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri ka fice a gabana in wuce. Na roƙe ka kar ka cutar da ni, ka bar ni da damuwa ta ma ta ishe ni." Tana kaiwa nan ta juya ɗaya gefen don ci gaba da tafiya. "Ki dakata, da akwai tambayoyin da nake so na yi miki. Kuma da kin amsa min su daidai zan bar ki ki tafi." Fatima bata so ta tsaya ba, amma sai ta tsinci zuciyarta da son tsayuwar domin jin wani tambaya zai mata ta bashi amsar kawai ta huta da shi. Ko zai bar ta ta ji da abin da ke gabanta. Sai ta tsaya ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ina jin ka." Sai da ya yi taku biyu ya isa gabanta suna fuskantar juna, sai da Fatima ta ɗan ja da baya. Ya yi murmushi sannan ya ce, "Kafin ki ji tambayoyin da zan miki, ina so ki yi min alƙawarin ba za ki yi min ƙarya ba. Da fatan dai kin san girma da darajar mutumin da ke cika alƙawari a wajen Allah." Fatima ta ɗan yi shiru tana tunanin inda zai dosa. To me yasa yake son ƙure ta ne? Ta yaya za ta yi mishi hakan bayan bata san wace irin tambaya zai mata ba? Duk tsayin lokacin nan ba wanda ya yi magana a cikinsu. Sai can ta ɗan juyo ta ce, "Ina jin ka." Sai da ya kafe ta da ido sannan ya ce, "Kin yi alƙawarin?" Ji ta yi kwarjinin shi ya cika mata ido. Ba za ta iya yi musu musu ba. Da ƙyar ta yi ƙasa da kanta ta ce, "I, zan faɗa maka idan har abin da ka tambaya wanda na sani ne." Fa'iz ya nisa ya ce, "Wace ce ke? Me kika zo yi a Sokoto? Ko in ce wurin wa kika zo? Kina da ƴan uwa a nan ne? Me yasa kika zo baki da kuɗin mota? Me kuma yasa kika zo nan kika zauna kina kuka?" Da na sani ta fara yi a zuciyarta akan alƙawarin da ta yi mishi na faɗa mishi gaskiyar abin da zai tambaye ta. Domin ko da wasa bata zaci zai mata tambayoyi ne dangane da abin da ya shafi rayuwarta ba. A zatanta ko wani wajen zai tambaye ta sai ta gaya mishi, ita ma baƙuwa ce ba inda ta sani. To ashe ba haka ba ne? Sai ta yi shiru tana nazarin abin yi. Ta ya za ta ɗauki sirrinta ta sanar ga mutumin da bata san shi ba kuma bai san ta ba? Sai kuma ta ji kira daga can wani sashi na zuciyarta yana cewa, "To amma ai kin riga kin yi mashi alƙawari za ki gaya mishi in dai abin da kika sani ya tambaye ki." Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke kafin wasu zafafan hawaye suka fara zariya akan kumatunta. Ta kalli Faiz wanda ya kafe ta da ido yana mata wani irin kallo wanda san bata san ma'anar shi ba. Idan ta jirge-jirge da hawaye ta ce, "Sunana Fatima, haifaffiyar jihar Gombe, ban san kowa a nan ba, ina nufin bani da kowa a Sokoto. Asali ma ban taɓa zuwanta ba sai yau. Maganar kuɗin mota kuma ban tanade su ba kasancewar tafiyar ta zo min a bazata." Ta koma kallon shi wannan karon har cikin ido ta kalle shi ta ce, "Ina fatan na gama amsa maka tambayoyinka kamar yadda ka buƙata. To don Allah ka bar ni hakan nan, na roƙe ka, ka tafi abinka, ba na buƙatar kusanci da kowa." Tana kaiwa nan ta juya ta yi gaba a nan ta bar Fa'iz ya sandare domin jin abin da Fatima ta faɗa. A ran shi ya ce kenan zargin shi a kanta ya tabbata, babu makawa ciki ne da ita, wato cikin shege ta yi aka kore ta daga gidansu. Wani irin haushi da takaicinta suka mamaye zuciyar, sai ya ji zuciyar shi ta ci gaba da raya mishi kar ya barta ta tafi, wataƙila wannan ɗin ma tsautsayi ne tun daga yanayinta ba wanda zai mata kallon yar iska. Kar ta je ta faɗa wani mugun hannu ko ta ida zama cikakkiyar karuwa. Ko da ya ɗago sai ya ga Fatima har ta ɗan yi nisa da shi sosai, ta ma wuce inda ya faka motar shi. Da sauri ya bi bayan ta, yana zuwa ya shiga motar ta ya ƙarasa inda take. Yana zuwa ya yi blocking gabanta da motar, hakan ya sa ta tsaya cak a inda take. Faiz ya fito daga motar tsaye tsaye a gabanta. Ita kuwa ganin shi ya haifar mata da mummunar faduwar gaba. A zatanta sun rabu kenan tunda ta ba shi amsoshin tambayoyin da ya yi mata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abinda ta shiga ambatowa kenan, dan ita yanzu ta fara tsorata sosai da lamarin mutumin nan. Shi kuwa Faiz wani irin kallo yake mata, dan a yanzu haushin ta yake ji kamar ya rufe ta da duka. A ganin shi ta riga ta banzartar da rayuwarta. Ni kuwa na ce anya wannan ba kishi bane? Sai ya ji haushin kanshi ma na bibiyar ta, to me yasa ba zai ƙyale ta ta tafi din ba? Sai wata zuciyar ta ce da shi, ai wannan taimakon musulunci zaka yi, dan ba makawa wannan idan ta yi gaba rayuwarta za ta ƙara taɓarɓarewa. Yanzu kuma ina kuka nufa? Tambayar da ya wurga mata kenan.
Ta kalle shi da mamaki, sai daga yanayin fuskar shi ya canza sosai, duk da ba wani sani ta mishi ba, amma ta hango tsananin ɓacin rai a fuska da kuma ƙwayar idon shi. Abinka da riƙaƙƙen soja. Nan fa hankalinta ya tashi, tabbas wannan mutumin mugu ne, abinda zuciyarta ta shiga raya mata kenan. Sai ta fara hawaye, "Wallahi ni ma ban sani ba, amma na roƙe ka dan Allah kar ka cutar da ni. Allah zai bani wajen da zan zauna, dan Allah ka bar ni in tafi." Wata irin tsawa daka mata da wata irin murya da ta ji kamar ba daga bakin shi ta fito ba. "Dalla malama, shiga mota, kina wani kiran Allah kamar kin wani san shi da kike nuna min tsoro. Me kike tsoron? Me baki sani ba ko me baki iya ba wanda kike tsoron a koya miki?" Cikin ƙunar yake maganganun wanda ko ɗaya Fatima bata fahimta ba. Kawai abin da ta sani shine yau kwanakinta sun zo ƙarshe a duniya. Sai ta fashe da kuka, jikinta sai ƙyar ma yake. Ta tsuguna har ƙasa da nufin ta ƙara roƙon shi, amma sai ya sake daka mata wata rikitacciyar tsawa wadda ta saka ta yin fitsari a wando ba tare da ya sake kallon ta bai juya ya zagaya, don ita tuni ta faɗa cikin motar a rikice. Da shigar shi sai ya tare cilla motar akan titi, ita kuwa tana kudundune a guri ɗaya, kuka take sosai kamar ranta zai fita. Nadama ce da dana sani ƙarara a zuciyarta, sai yanzu ta tabbatar barin gidan da ta yi shine mafi girman kuskure da tafka a rayuwarta. Daidai nan Faiz ya faka inda ya bar sojojin nan ya musu hon, sannan ya sake fisgar motar ya yi gaba. Suka mara mishi baya. Har zuwa lokacin Fatima bata daina kuka ba, shi kuma gogon kowa a jikin shi sai ma ƙara jin haushinta da yake yi. Sam Fatima bata san iya tafiyar da suka yi ba, ballantana ta ga inda ake bi da ita, dan tunda suka fara tafiya kanta yana ƙasa tana rusa uban kuka. Da ta ji alamar tsayuwar mota sannan ya buɗe ɓangaren shi ya fita, bai ce da ita ta fito ba, amma da kanta ta san ba ta da zaɓin da ya wuce hakan. Ta buɗe ta fito, hannunta riƙe da akwatin ta, hawaye na ci gaba da kwaranya daga idonta. Duk da cewar ta tsayar da kukan na bayyane, amma ta kasa tsayar da hawayen da ke ambaliya a fuskarta. Wani tangameman wuri ne ta gansu wanda za a iya kwatanta shi da kamfani ko kuma wata ma'aikata. Ayarin sojojin da ta gani biye da su ya ƙara tsorata ta matuƙa, har yanzu jikinta ƙyarma yake sosai. Faiz ko kowawayenta bai yi ba, tafiyar shi yake cikin ƙasaita da kwanciyar hankali. Ta lura duk wanda ta gani a wurin da kakin soja a jikin shi, wasu kuma da wandunan ba riga, wasu kuma babu ko ɗaya. Hakan yasa ta tabbatar nan gidansu ne, wato headquarters su. Tafiya suka yi mai ɗan tsayi cikin farfajiyar da kuma layukan da ke wurin, sannan suka isa ga wani jerin wasu sojojin inda suka jeru suna jiran isowarsu. Yana zuwa ya ƙame ya sarawa mutanen da ke gaban shi. Wani ɗan madaidaicin dattijo wanda babu kakin soja a jikin shi na ga ya fito, fuskar shi ɗauke da wani ƙayataccen murmushi a fuskar shi. Hannun shi na riƙe da wata sarƙa wadda ke ƙyalli kamar da gold aka ƙera ta a jikinta. An yi wasu manyan rubutu da black color kamar haka: Kanal Faiz Ma'aruf. Ya saka wa Faiz a wuya yayin da gaba ɗaya wajen suka kuma sara mishi, har shi wanda ya saka mishi ɗin. Faiz ɗin ma ya sara musu. Wannan farin dattijon ya fara magana cikin izza. "Alhamdulillah Kanal Faiz. Rundunar sojoji ta jiha da ma ta ƙasa baki ɗaya tana alfahari da kai. Ina maka barka da dawowa a madadin duka sojojin ƙasar nan tare da taya ka murna akan gagarumar nasarar da ka samu a wannan tafiya. Bincikenka ya yi Faiz, ina alfahari da kai. Da wannan nake cewa ka je ka huta na sati ɗaya kafin ka dawo ka ci gaba da aiki. A huta lafiya." Sai yanzu na tabbatar da Faiz ɗin nan muskilin mutum ne na ƙarshe, domin kuwa duk wannan yabo da girmamawar da General ya yi mishi bai yi magana ba, sai wani killer smile da ya yi mishi da rabin leɓe, sannan ya sara mishi ya wuce gaba kai tsaye ofis ɗin shi ya nufa. Fatima na tsaye ta ga duk sojojin da suka zo tare ɗin nan ba wanda ya bi bayan shi. Hakan yasa ita ma ta ji tsoron bin shi, sai ta tsaya a inda take rakuɓe a gefe daga ɗan nesa da su, har ma tana ji kamar ta ce su roƙa mata shi ya bar ta ta tafi, sai dai a ganin ta ai duk su ne, ga kuma lura da ta yi duka kamar suna bin shi ne, wato dai shi babba ne a nan ɗin ma. Ko ya aka yi ya san bata bayan shi oho, sai gani ta yi ya juyo tare da watsa mata rara. Ai ba shiri ta bayan shi, har tuntuɓe take yi. Wata ƙofa ta ga ya buɗe ya shige. Hakan ya sa ita ma ta yi shahada ta bi bayan shi. Wani ƙayataccen ofis ne wanda ya sha ado na kayan alatu da more rayuwa. Kai ka ce ba a duniya kake ba idan ka tsinci kanka a wannan wajen. Abinka da ƙuruciya, nan fa Fatima ta manta da damuwarta.
Ta shagaltu sosai wajen kallon irin wannan tsari da aka yi wa ofis. To ina ga gida wajen zama? Ta tambayi kanta. Sai dai kafin ta kai gaba wa kanta amsa, sai ji ta yi ya daka mata tsawa. A razane ta kalli inda yake yana tsaye a ƙofar ofis ɗin da wani babban fayil a hannun shi, da alama har ya kammala abin da zai yi ya fita, amma Fatima bata sani ba saboda nisa da ta yi wajen karewa gurin kallo. Ba tare da ya ce mata komai ba ya ja dogon tsaki ya yi waje. Da sauri ta fusgi akwatin da ta rufa mishi baya. Wannan karon direba ne yake tuka motar, Faiz da Fati a kujerun baya, kanta yana sunkuye a ƙasa don a yanzu tsoron mutumin nan take ji sosai. Shi kuwa gogon ya tamke fuskar nan kamar bai taɓa yin dariya ba. Tunani ne barkatai a zuciyar Fatima, ko ina zai kai ta yanzu? A sace ta ɗago ta kalle shi, gabanta ya kuma faɗuwa. Yau kam na shiga uku, ta faɗa a zuciyarta. Wallahi wannan san bai yi kama da masu imani ba. Ya Allah, ka kawo min ɗauki. Wani irin kallo ya wurga mata kafin ya ce, waye bai yi kama da masu imani ba? Fati ta warwaro idanta duka ta zaro su, don ita a saninta a zuciyarta ta yi magana, san bata san ta bayyana ba. Ya ƙara tambayar ta, ni ne ko? Ta ce cikin in'ina, wallahi ba kai ba ne, King nake nufi. Shi kansa Fa'i sai da ya ware ido don yanayinta da ta yi maganar ya so ya bashi dariya, daurewa kawai yayi ya ce, waye kuma King? Ba shiri ta fara sambaɗo mishi bayanai, ita dai burinta kada ya fahimci da shi take. Ta ce wani marubuci ne, ba shi da kirki ko kaɗan, sai da ya faro mana labari mai daɗi sannan ya zo ya bari. Sunan littafin ma Mijin Aljana, amma ina ga zai dawo da shi dan dai kam yana da ƙoƙarin rubutu sosai. Tunda ta fara maganar Fa'iz take murmushi ba dan ya sani ba, duk da cewa ya riga ya san ƙarya kawai take zirara mishi, amma yanayinta da yadda take magana abin sha'awa ne musamman gare shi. Bai ce komai ba sai murmushi da ya yi mata, because ya riga ya san da shi take ba da wani King ba. Daidai na motar ta tsaya ƙofar wani katafaren gida mai tsananin kyau da ado na furanni. Daidai nan driver ya yi horn. Ita kuwa fuskar shi ta bi da kallo tare da ayyanawa a ranta ba ƙaramin kyau murmushi yake yi mishi ba. Ta kafe shi da ido, haka shi ma ya zuba mata nashi, suka sake wa juna wani sabon murmushi ba tare da sun sani ba. Wata kyakkyawar budurwa ce madaidaiciya, ba za ta fi sa'ar Fatima ba, ta buɗe ƙofar mota da saurinta cike da zumuɗin ganin yayanta. Nan fa Sajida ta ci karo da yaya Faiz da Fatima sun ƙura wa juna ido, fuskokinsu ɗauke da murmushi mai wuyar fassarawa. Jin ƙarar buɗe motar ne ya dawo da su daga wannan yanayin da suka shiga. Faiz dai fuskewa yayi ya wayance da wani kalar murmushi na musamman ya ce, "Oyoyo my Sajida. I really miss you." Ya fito daga motar tare da hugging sister shi wadda ta raja'a da kallon kyakkyawar yarinyar da Faiz ya zo musu da ita. Ita kuwa Fatima sai ta ji abin wani bambara kwai. Cikin sanyin jiki ta lalubo akwatin da ta fito. Sajida ta zare jikinta daga na yayanta ta isa gun Fatima da murnarta, ta kamo hannunta, sannu da zuwa sister. Ina yi miki barka tare da jinjinawa kyawawan ɗabi'u da halayyarki wanda har ya sa kika samu gurbin zama a zuciyar ɗan uwana, jarumin ƙasata, wanda 'yan matan ƙasa da ƙasa ke daka wawa a kansa. A gaskiya sister kin Faiz ne ya katse ta ta hanyar wurga mata da wata irin harara ta tilasta yin shiru. Ba shi daidai nan ayarin members na family suka ƙaraso gare su. Wani babban mutum ne akan gaba wanda da kallo ɗaya zaka iya tabbatarwa kanka cewa shahararre ne kuma hamshakin attajiri mai faɗa a ji a ƙasar nan. Alhaji Ma'aruf Affan kenan, fitaccen ministan ilimi na Najeriya kuma sanannen ɗan kasuwa mai gaskiya da adalci a dukkanin al'amarin shi. Yana gaba, yaran shi 'yan mata guda biyu suna bayan shi, fuskokinsu cike da annuri. Kai da gani ka san suna cikin farin ciki. Da sauri ya nufi mahaifin nashi da nufin ya rungume shi, sai dai san bai samu wannan damar ba dan 'yan matan twins ɗin da suka yi mishi rubdugu su biyun suka rungume shi. Oya Faiz, mun yi kewarka da yawa. Ya murmushi sannan ya shafi kawunan su, nima na yi kewar ku my sisters. Fatan dai na same ku lafiya. A tare suka ce, lafiya ƙalau. Yaya, barka da sauka. Ya ce, yauwa. A hankali ya raba jikin shi da nasu ya isa gun Daddy da ke gefe yana kallon su cike da sha'awa ta irin ƙaunar da suke nuna wa junansu. Su kuwa suka wuce inda suka ga Anti Sajida tsaye da wata pretty a cewar Sajida. Suka yanyame ta suna yaba kyanta, sa'ar da ta samun ya Fa'iz ɗansu. Dan su a tunaninsu budurwar shi ya kawo, ita kuma Fatima duk sai ta jirice ta kasa koda magana. Sai dai murmushi kawai a ranta, kuma tana godiya ga Allah da bai haɗa ta da wanda zai cutar da ita ba. Sai dai ji kunya na irin ɗaukar da ta yi mishi a fari.
Daddy ya yi mishi side hug ya ce, "Barka da dawowa, son. Ina fatan ka dawo lafiya." "Alhamdulillah, Dad, amma ya ban ga mommy na ba?" Daddy ya murmushi ya ce, "Tana fushi da kai, a cewar ta baka yi kewar mu ba tun da bayan ka kammala abin da zaka yi ma motar haya ka biyo don kar ka zo da wuri, wai dan kaga ta damu da kai ne." Da shi da Daddy duka suka saka dariya. Daidai nan su Sajida da yan biyu Safina da Safiya suka ƙaraso wajen su. Sajida tana riƙe da hannun Fatima, Safina kuwa akwatin ta ɗauko. Sai a lokacin idan Daddy ya kai kan Fatima, cike da mamaki ya kalli Faiz ya ce, "A'a son, baƙuwa muka yi?" Kafin ya yi magana Sajida ta yi karaf, "I wallahi Daddy, budurwar yaya ce ya zo mana da ita." Daddy ya ƙara faɗaɗa murmushin shi ya ƙara tambayar shi a karo na biyu, "Da gaske take kuwa?" Fatima ta ɗago da sauri don jin irin amsar da zai bayar a kanta. Shi ɗin ma sai da ya kalle ta kafin ya maida kallon shi ga Daddy. Ya ce, "No Dad, ‘yar uwa dai na samo musu ko kuma ya?" Daddy ya kalle shi kallo na rashin fahimta da neman ƙarin bayani, amma Faiz sai ya fuske tare da jan hannun Daddy ɗin suka nufi hanyar da za ta sada su da wannan tamfatsetsen gidan. Su Sajida na bin su a baya sai murna suke so a dole yayan su yayi budurwa, abinda aka daɗe ana jira. A babban falon suka same ta sai faman zariya take, ta kasa zaune ta kasa tsaye, tana son ganin gwarzon ɗanta, jarumin ƙasa, babban yaron ta Faiz. Ta yi kewar shi sosai, wannan ne dalilin da yasa ta ji haushin hawowa jirgin da bai yi ba, sai ya biyo mota a ganin ta kawai don kar ya zo da wuri ne. Suna shiga falon suka yi arba da ita, farar mace kamila mai yawan murmushi, sai dai tana ganin shigowar tasu sai ta juya da nufin barin falon zuwa ɗakinta na sama. Daddy ya kalli Fa'iz da murmushi, shi kuwa ci da sauri ya sha gaban momin shi tare da tsugunawa a gabanta, ya kama hannuwan shi ya mararece fuska kamar zai yi kuka. "Please Mom, in kika yi fushi da ni mutuwa zan yi, dan Allah ki haƙuri, wallahi ban aikata hakan dan ki ji haushi na ba. Wannan iko ne na Ubangiji, kin ganta." Ya nuna Fatima, "Rabon ku same ta, shi ya saka na ji na fi sha'awar hawa mota akan jirgi. A can muka haɗu da ita, na lura tana buƙatar taimako rarrashi irin naki kafin mu san asalin wace ce ita. Kin ji dalili na, Mom. Please kar ki fushi da ni." Ya ƙarshe magana haɗe da langwabar da kai gefe kamar mai shirin yin kuka. Mommy da take kallon inda wadda ya nuna mata yake sai ta juyo gare shi, fuskar ta ɗauke da murmushi akasin yadda suka same ta. "Ba zan iya fushi da kai ba, son. Kawai dai na yi kewarka da yawa and I know you do as I do." Ko ta faɗa lokacin da take ɗago shi daga tsugunan da ya suka yi hugging ɗin juna, daɗi fal a zuciyar Faiz. Haka ma Mom, kafin ta janye shi ta isa ga 'yan matan, ta kamo hannun Fatima da kanta yake ƙasa tana wasa da 'yan yatsunta. Ta ɗago da turadaran idanunta suka kalli juna ita da Mom. Mommy ta sake murmushi. Mommy ta sake mata murmushi, haka kawai ta ji yarinyar ta kwanta a ranta. Haka Fatima sosai dattijuwar ta burge ta. Kai dukkan su ma family yayi mata, sai ta ji ina ma ita ce take tare da iyayenta cikin farin ciki irin wannan. Allah sarki, sai ta fara tambayar kanta ko ya suke a yanzu, ko labarin ɓatanta da sakin da ya haifa da ya yi mata ya riske su yanzu. Wayyo, ba wanda ta tausayawa kaman Gwaggo. Ta san irin san da take mata, sai kawai ta ji idonta sun fara sirnano da hawaye. Mom ta kura mata ido, kai tsaye ta gano yarinyar tana cikin damuwa. Ta ja ta zuwa jikinta cikin dabaru irin nasu na manya, ta share wa Fatima hawaye, sannan ta ɗago ta. "Barka da zuwa ƴata, ku zo mu zauna." Ta riƙe hannunta gefe ta riƙo na Faiz. Ta nufi dining da su inda Daddy yake zaune, 'yan matansu suka rufa musu baya. Sai da Mommy ta zaunar da su akan kujerun da suke facing juna kafin ita ma ta zauna kusa da Daddy. Haka 'yan biyu ma Sajida ce ta yi serving ɗinsu, ta zuzzuba wa kowa abincin suka fara ci, amma banda Fatima wadda a yanzu gidansu da iyayenta kaɗai take tunani. Mommy ce ta dafa kafaɗar ta, "Ki ci abinci kin ci ƴata." Ci ta yi, ba za ta iya yi mata musu ba don ita ma matsayin uwa take jinta a ganin farko. Ba tare da ta yi magana ba ta ɗauki spoon ta fara cin lafiyayyen abincin wanda ƙamshin shi kaɗai ya isa ya ƙosar da mutum. Har suka kammala ba wanda ya kuma yin magana, sai da suka gama ne sannan ta ga Mom da kanta ta miƙe ta kama hannun ɗanta tana cewa, "Son, mu je ka yi wanka ka samu ka kwanta." Ba musu kuwa ya miƙe, sannan ta kalli Sajida ta ce, "Sajida, ki tafi da ƴar uwarku can ɗakin ki, ita ma ta yi wanka." Ta ce to, ta miƙe ta kama hannun Fatima suka tafi da gudu, yan biyu suka bi su. Daddy ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Umman twins, haka za ku min ko? Shikenan sai duk ku tafi ku bar ni ni kaɗai.
Ai shi yasa na ce ki bari a kawo miki kanwa wadda za ta rage miki ɗawainiyar gida. Ya ƙarasa maganar da 'yar dariya don dama da nufin tsokana ya yi maganar. Ya kuwa tsokano, don sai da ta juyo ta dalla masa hararar wasa sannan ta shige wani ɗaki riƙe da hannun Fa'iz. Suna murmushi, Daddy kam dariya ya yi sosai. Haka su Fatima suka shiga ɗakin, Sajida na riƙe da hannun Fatima. A ranta tana jinjina irin kuɗin da aka narka a kowane fanni na gidan, a gefe ɗaya kuma soyayya da kulawar da iyalan gidan ke yi wa junansu ita tafi burge ta. Haka suka saka ta ta yi wanka, ta fito ta sauya kayan jikinta zuwa wani material mara nauyi da ta zo da shi. Ya yi mata kyau sosai. Ta zauna a gaban madubi, ga kayan make-up nan irin wanda take so kala-kala, sai dai ba ta da kwanciyar hankalin da za ta yi kwalliyar. Fatima tana son ado sosai, wasu mayuka da ta gani a wurin su kaɗai ta shafa, ta gyara kwantaccen gashinta da ya ɗan hargitse. Ta kuma tufke shi da ribbon ɗin da ke kanta. ‘Yan biyu da yayarsu Sajida suna gefe suna kallon ta, tana burge sosai don ta haɗa a cewar su. Fatima ta kalli tsararren lallen amarcin da aka yi mata, nan fa ta shiga tunano abubuwan da suka wanzu tsakaninta da yayanta Fahad. Burin ranta kuma muradinta, mutumin da ta so tun bata san kanta ba, ballantana ta san wani abu na rayuwa. Ta kuma tunawa da irin jan kunnen da Gwaggo ta shayi mata akan son Yarima. Hawaye ne suka wanke mata fuska, ta ci gaba da tuna kalaman shi na ƙarshe a gare ta. Sai kawai ta fashe da kuka, 'yan matan duka suka yi kanta cike da mamaki na dalilin kukanta. Sajida ta dafa ta cikin kiɗima ta ce, "'Yar uwa, lafiya kuwa? Allah ya sa ba mu muka ɓata miki rai ba." Fati ta ɗago ta kalle ta, sai ta ji tausayinta ya kama ta yadda ta shiga damuwa don ganin tana kuka. Ta share hawayenta, "Ba komai 'yar uwa, wallahi ba abin da kuka yi min." Ta ce, "To me yasa kike kuka?" Fatima ta yi shiru, Safina ta ce, "Please aunty, kar ki kuma yin kuka, baya yi miki kyau." Salima ta karɓe, "Allah kuwa, amma baki ga yadda murmushi yake yi miki kyau ba." Fati bata san sanda murmushi ya suɓuce mata ba, sai su ma duka suka yi mata murmushin. Sajida ta kalle ta, "'Yar uwa, ya sunanki?" Ta ɗago da nufin ba ta amsa, sai dai kafin ta faɗa sai ta ji daga ƙofa an ce, "Fatima." Dam gabanta ya faɗi, ya aka yi Mommy ta san sunanta Fatima? Ta kalli mom ɗin da mamaki ƙarar a fuskar ta, su ma yaran haka. Sajida ce ta fara magana, "Mommy, dama kin santa ne?" Bata amsa mata ba ta isa ga Fatima, "Zo nan 'yata." Ta kama hannunta suka fice daga ɗakin. Fatima kamar hankalinta a tashe yake, bin momin kawai take har suka isa wani ƙayataccen falo ba wanda suka sauka ɗazu ba. Ganin Daddy zaune ya harɗe kan babbar kujera two-seater ya sa ta fahimci wannan falon shi ne. Hoton shi ne birjik a falon. Mafi yawancin su tare da 'ya'yan shi ya ɗauka, wanda suka yi da Fa'iz sun fi yawa kuma sun yi kyau sosai. Mom ta zaunar da ita gefe akan kujera, sannan ita kuma ta isa kusa da Daddy ta zauna, suka fuskanci Fatima a hankali. Ta zame daga kan kujerar ta zauna daidai akan kafet. Falon ya yi tsit, Daddy ne ya fara magana, ya kira sunanta kamar yadda suka daɗe da saninta. "Fatima." A sanyaye ta ɗago kai tare da amsawa don a matuƙar tsorace take. A ina suka san sunanta? Wannan ba lokacin tunani ba ne, don kafin ma ta kuma tuno wani abin, Daddy ya jeho mata wata dakakkiyar tambaya da ta kaɗa ta tare da razana ƙwaƙwalwarta: "Wace ce ke? Me kuma ya fiddo ki daga gidanku masarautar Gombe?" Wannan karan tsoronta ya bayyana ƙarara a fuska. Bakinta har rawa yake, amma ta kasa furta komai sai hawayen da ke kwaranya daga idonta. Falon ya yi shiru, baka jin komai sai shekar kukanta. Fa'iz da ke gefe ya gama kulwa da ita, wata razananniyar tsawa ya daka mata. "Dalla malama, ki wa mutane shiru, ba su amsar tambayar da aka miki." Fatima ta bace da kuka sosai mai tsuma zuciya, duk suka yi shiru, kowannensu ya kasa magana. Abinda Fatima bata sani ba shine yanzu yanzun nan aka sako tallan cigiyarta a TV. A lokacin Daddy yana kallon news, Mommy kuma tana zaune a gefen shi. Kwatsam sai suka ga an katse labarun, an sako cigiyar Fatima tare da nuna hotunan da wanda take tare da mijinta, wato Yaya Fahad Yariman masarautar Gombe. Ana cigiyar ne akan ta fita a ranar farko da ta tare a gidan mijinta, ana roƙon duk wanda ya ganta da ya taimaka ya maida ta masarautar Gombe, domin ita ɗin ya ce kuma surukai mai martaba. Sai da ta yi kukanta mai isar ta sannan ta tsagaita ta fara shashshekar kuka. Allah sarki, tausayin yarinyar ya kama Mommy. Ta tashi daga inda take ta je har gaban Fatima, ta ɗago da tare da jan hannunta zuwa inda take zaune. Ta zauna, sannan ita ma ta zaunar da ita gefenta ta fara rarrashinta. Sai da ta yi shiru ta natsu sannan Mommy ta fara yi mata tambaya cikin sanyi da alamun tausayawa.
Lokaci mai tsawo ta ɗauka kafin ta fara magana cikin sanyi da tsantsar rashin kuzari, yanayinta abin tausayi, ta ce, "Tabbas sunana Fatima kamar yadda kuka ji, kuma da gaske ne ni matar Yarimar Gombe ce a da kafin farawar ƙaddara ta." Wasu hawaye masu zafin gaske suka silalo daga idonta, ta ja hanci sannan ta ci gaba. "Shi ɗin yayana ne, ɗan yayan mahaifina ne. Tunda aka haife ni na yi wayan sanin mutane ban taɓa son kowa sama da shi ba. Tun ina ƴar ƙanƙanuwata nake sanarwa iyayena da 'yan garinmu, dangi da maƙota, gaya musu nake yaya Fahad nawa ne. Haka na taso tun ban san so ba har Allah ya kai mu ga girma na san so kuma na fahimci ana yin aure ga masu son junansu. Nan fa na ƙara matsa lamba, na ƙara girmama soyayyar Yaya Fahad a raina. Lokuta da yawa mahaifiyata na nuna damuwarta bisa irin son da nake nunawa ina yi wa Yaya Fahad, sai dai fauni ban damu ba, ban kuma taɓa jin son shi ya ragu a zuciyata ba, duk da cewa a lokuta da yawa idan muka haɗu yana nuna min alamu na tsana da rashin so. Kai akwai ma lokacin da ya ce min baya so na, kuma sam ban yi kama da irin matan da zai iya so ba. Amma da yake son da nake yi mishi a jini na yake, ban taɓa jin zafi ko ganin aibin abin da yake nuna min ɗin ba. Haka rayuwarmu ta ɗore har zuwa lokacin da iyayenmu suka yanke hukuncin haɗa aure na da shi." Kaf Fatima ta kwashe duk abin da ya faru tun daga lokacin da aka ɗaura aurenta da Fahad har zuwa ranar tarewarta da abin da ya yi mata da kuma dalilinta na baro gidan, wato kunya da za ta sha da habaici da gorace-goracen mutanen ƙauyensu da ƙawayen da kuma mahaifiyarta wadda sai da ta yi ta kwaɓarta akan abin tun kan ya girma, amma ta nace bata san da wani ido za ta kalle ta ba. Tana kaiwa nan ta kuma fashewa da kuka, ta rungume Momi tsaf. "Dan Allah Momi, ku taimake ni, wallahi bana so, bana son komawa gare su. Dan Allah ku bar ni in rayu da ku na wani lokaci." Jikin kowa a wurin yayi sanyi, shiru ya ƙara ratsawa, hatta Daddy ya kasa cewa komai, ballantana gogon Fa'iz da jikin shi ya hau ɓari sosai yake jin haushin Fahad a labarin nan da ya ji, kawai sai ya ji tsanar shi ta dira a zuciyar shi. Kai tsaye yayi godiya ga Allah da ya sanya labarin Fatima ya zama haka, bai zo da ƙazanta ba. A ɓangare ɗaya na zuciyar shi kuma ya lashe takobin kare haƙƙinta da kuma tabbatar da ta zama tashi, mallakin shi, wato matar auren shi. Hukuncin Daddy suke jira ji dukkansu akan Fatima, don hatta Momi da ta fara ganin ta yau ta shiga ranta sosai, tana jin a ranta ba ta son rabuwa da ita. Falon yayi tsit, banda ƙarar AC da shishshekar kukan Fatima ba abin da ke tashi a wurin. Jiki a sanye Daddy ya ɗago ya kalli Fatima sosai. Yarinyar ta ba shi tausayi wanda dama can halin shi ne, ko da bai taɓa sanin mutum ba, idan ya ji ya zo da wata damuwa ko ya gani sai ya ji abin tamkar a ahalin shi ne. "Allah sarki Fatima," ya kira sunanta, ta amsa ita ma a sanyaye. Zuciyarta cike da fargabar hukuncin da farin dattijon zai yanke a kanta. Gabanta sai dukan uku uku yake. Daddy ya ce, "Tabbas kina tattare da damuwa da kuma tashin hankali wanda ya girmi shekarunki. Fatima, ke ƙaramar yarinya ce wadda ba za ta taɓa tunani irin na manya ba. Ki sani ni ma fa uba ne, na haifa, ga su nan, ban kuma sanya ƙarshen rayuwarmu za ta kasance ba. Saboda haka ‘yata, ke na san damuwarki ba za ta bari ki yi tunanin yadda iyayenki za su ji a lokacin da wannan mummunan labarin na fitarki ya riske su ba, amma ni zan iya sani saboda ni ma uba ne. Ya kike tunanin za su rayu a lokacin da suke tunanin kin shiga duniya kina wajen da baki sani ba? Sam zuciyoyinsu ba za su taɓa hutawa da tunani ba, shin wane hannu kika faɗa? Wai shin ma kina raye ko kin mutu? Ba za su taɓa fidda wa'annan waswasi a zukatansu ba har abada. Wataƙila ma tunanin ya zame masa sanadin kamuwa da ciwon zuciya, ba mamaki waninsu ma ya rasa rayuwar shi akan haka. Shin kin tanadi amsar da zaki ba wa mahaliccinki a ranar alkiyama a lokacin da zai tuhume ki da zama silar mutuwar iyayenki?" Daddy ya faɗa yana kallon inda take. Fatima jikinta yayi sanyi sosai, banda zub da hawaye ba abin da take yi. A hankali ta fara girgiza kai, "A a a Daddy, ba zan iya ba," ta faɗa cikin disasshiyar murya kafin ta sillale daga jikin Mommy ta rarrafa ta isa gaban Daddy ta tsuguna. "Wallahi da na yi tunanin irin wannan da ban yanke shawarar barin gidan ba. Daddy, zama zan yi, duk abin da za a ce min a ce, kuma menene zan jura, amma ba zan iya jurar ganin mutuwar iyayena ba saboda ni banzan tunani nawa ba." Ta fashe da kuka, "Na gode Daddy, na gode wa Allah da ya kaddara zuwa na hannunku.
Tabbas ku iyaye ne kuma nagari. Na gode Daddy, Mommy, na gode. Sannan ina neman alfarmarku akan gobe ku maida ni gida, zan je in rayu da iyayena, gata na kuma farin ciki na. Daddy da Mommy suka kalli juna suka yi murmushi. Alhamdulillah, in ji Mommy. Madalla da yarinya mai sauƙin kai da zurfin tunani. Insha Allah gobe da kaina zan mai da ke gidanku. Ki yi shiru ki kwantar da hankalinki, kin ji? Allah ya yi miki albarka. Ya ji sau Dam ya ji saukar magana a zuci tamkar an buga mishi guduma a ƙirji. Ya kafe iyayen nashi da ido, ji yake kamar ya ce musu abin da za ku aikata ba daidai ba ne, wato baya goyon bayan tafiyar Fatima. Mummy ta miƙe idonta tab da hawaye, ta isa ga Fati, ta kama hannunta ta ɗaga ta ta nufi ɗakin su da ita, tana ƙara lallami da kwantar mata da hankali suka fice. Fa'iz ya bi bayan su da kallo sai da suka ƙure ganin shi, wani irin zafi da kunci yake ji na daban a ƙirjin shi wanda baya tunanin ya taɓa jin irin shi a duk tsayin rayuwar shi. Wata nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke a lokacin da ya ji an dafa kafaɗar shi. Ya ɗago sai ya ga mahaifin shi tsaye a kan shi, zai saukar da kanshi ƙasa Daddy ya saka hannu ya tare ta hanyar riƙe haɓar shi, ya ƙura mishi ido kafin ya ce, "Yau me zan gani a rayuwata? Son hawaye ne a fuskarka abin da ban taɓa gani ba. Son meye matsalarka? Me ka sirranta a ranka game da wannan yarinyar?" Maimakon ya yi magana sai ma ya fashe da kuka tare da rungume Daddyn nashi. Ikon Allah, nan fa Daddy hankalin shi ya kuma tashi. Fa'iz ya kira sunan ɗan nashi a hankali cikin sassarƙewar murya, "Meye wannan? Me ke faruwa ne?" Cikin muryar kuka Fa'iz ya fara magana, "Daddy, in ba za ka manta ba, ni da kai ba za mu iya ƙirga adadin lokutan da kake saka ni a gaba ka ce in fitar da matar da nake so ba. Amma har yau ban taɓa kawo maka ko da maganar mace ba." Daddy ya numfasa sannan ya ce, "Daddy, wallahi ban taɓa ganin wadda ta min ɗin ba ne tun da nake a rayuwa. Ban taɓa arba da macen da nake so kuma na ji na kamu da santa a lokaci ɗaya irin wannan ba. Dad, kwanan mu ɗaya da ita a mota amma ina ji kamar da ita na fara rayuwa. Daddy, ina son ta kuma ita kaɗai nake so. Daddy na, wallahi ba zan iya rabuwa da ita ba." Ya kuma fashewa da kuka reras kamar ƙaramin yaro. Daddy ya kai makura da rikicewa, ya ɗago Fa'iz daga jikin suka fuskanci juna. Tabbas yaron shi akan gaskiya zuciyar shi yake faɗa. A ƙwayar idon shi ya gano hakan. A yau Daddy ya gama sallama wa ya ajiye shi a matsayin da da can bai kai shi ba a gare shi. Tabbas so daban ne. Dan tun da yake tun Fa'iz yana matashin shi bai taɓa kuka a gaban su ba. Ko da yana yi ɗin, duk yadda aka kai ga ɓata mishi rai sai dai kaga idanun sun yi jajir, amma ko hawaye bai taɓa zubtawa a gaban su ba. Kai hatta kakannin shi iyayen Daddy da suka mutu rana ɗaya ta hanyar hatsarin mota, Fa'iz bai yi kuka ba. Daddy ya zuba wa ɗan nashi ido kawai ya kasa cewa da shi komai. Tabbas wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Domin kuwa inda sauran wani abu da ya rage wa Daddy wanda yake so ya yi a duniya kafin mutuwar shi, to bai fiye ga babban yaron shi ya kawo mishi wacce yake so da kanshi ya ɗaura auren su ba. To a yau gashi Fa'iz ya kawo yarinyar, sai dai ya san a yanda ya ji labarin Fatima ya tabbata tana komawa iyayenta za su iya maida ta gidan mijinta, duk da cewa ba son ta yake ba, amma ya lura da iyayen masu son haɗa kan 'ya'yansu ne. Ya sauke numfashi, rikici gabci kenan. Momi da ke tsaye a ƙofar ɗakin tana sauraron sa ƙaraso ɗakin jiki ba ƙwari ta kama hannun ɗan nata ta zaunar da shi kan kujera. Ita ma ta zauna, Daddy ma ya zauna gefen su. Momi ta shafa kan Fa'iz, "Ka yi haƙuri yaro na, kuma ka kwantar da hankalinka. Babu abin da ya gagari Ubangiji, ka kai kukanka gare shi. Muna nan dukkan mu za mu taya ka da addu'a. Son ni kaina ina maka kwaɗayin samun Fatima. Hankalina ya kwanta da yarinya kuma insha Allah zan yi iya ƙoƙarina na ganin ka same ta muddin da akwai rabon aure tsakaninku." Da ire-iren waɗannan maganganun ne suka dinga rarrashin yaron su har suka samu ya fara sakkowa. Fatima kuwa a ranar kuka ta kwana tana yi ba ji ba gani, su Sajida suna ta aikin rarrashi don Momi ta gaya musu komai. Haka Fa'iz ma a ranar shi ma bai samu ya rantsa. Yana yi wa mayar da Fatima ga iyayenta kallon wata hanya da za ta yanke duk wata alaƙa da yake ƙoƙarin ƙullawa da ita. A birnin Gombe kuwa a masarauta wato gidan su Yarima, hankalin mai kaɗai ya tashi da ɓatan Fatima. Su kuwa iyayen aikin ko a jikinsu, sai dai shi ma Yarima yana cikin damuwa akan lamarin, domin kuwa ya ga ɓacin ran da bai taɓa gani ba idon mahaifin shi akan lamarin, har marin shi a lokacin da ya ce shi ba zai je neman ta ko ina ba. Mari ya sha abin da bai taɓa tsammani ba.
Mahaifin shi da ko yatsa bai taɓa ɗaga mishi ba, wannan ne dalilin damuwar shi. A ran shi yana jinjina abin da zai faru idan mahaifin shi ya ji ya saki auren da ya ɗaura mishi da Fatima. A kokon kuwa kusan ɗimuwa ce ta kama iyayen Fati jin wai ta bar gidan ba da sanin kowa ba, duk da cewa ba wanda ya san da labarin sakinta Yarima ya yi. Amma mahaifiyarta Gwaggo ta yi amanna cewar Fatima ba za ta bar gida a banza ba, kasancewar ba auren dole suka mata ba. A gari kuwa labari ya zaga ko ina cewa Fatima ta gudu daga gidan mijin da ta fi so fiye da kowa a rayuwarta. Wannan ne yasa mafi yawan mutanen ƙauyen suke faɗin wataƙila da akwai wata mai son shi a can, ita ta mata asiri ta fita. Dan a ganin su banza ba za ta raba Fatima da gidan ba. Kuma da yawa sun yi amanna da haka ɗin, wato ɓatanta ya shafi asiri ne. Wannan ne ya saka duk wani ko wata masu son ta a ƙauyen suka duƙufa da yi mata addu'a. Ni kam dai ina tsakiya. Ko me masu sauraro su kuma za su ce akan wannan?